Barkanku da zuwa tashar Aji Daɗi Top TV. Idan yau ne zuwan ka na farko, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun ɗora.
Ƙara jan hankalinka, Rarara ne ya sake jan hankalinka ka kuma zagin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Baya ta kai, baya ta wanda yake ta kai. Mutanensa muhimmai jigajigai ba sa ta kai, ba sa ta wanda yake ta kai. Me yake burge ka a harkar neman abinci? Hauka ne a harkar neman abinci, babu lissafi. Duk mutumin da zaka je gurinsa kai mu'amala da shi, in ya ga ka zagi wanda yake gabansa, ba zai yarda da kai ba, domin ya san shi ma in ya matso zaka zage shi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, rantsuwar ɗan musulmi, Rarara ka gama zagin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Rarara ka gama zagin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Rarara ka gama zagin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A wannan karan akwai mataki na doka da kuma na shari'a. Wannan maganar da nake ba, na ji abubuwan daga bakunan mutane da yawa wanda za su ɗau mataki na shari'a a wannan karan. Don haka duk abin da ka gani a ƙwaryar cin tuwonka, mu mun yi kara, al'umma sun yi mana kara, amma kai baka da kara, baka da ta ido, baka da kunya sam a harkarka, baka da mutunci, baka da kima, baka da daraja, baka da martaba. Allah Ubangiji ya tsare mu tsakaninmu da kai dan arzikin Annabi Muhammad. Dukkanin neman abincin da muke, ba ma fitowa mu kaskanta wanda ko ba ma tare da shi, ba ma zagin mutumin da ko ba ma tare da shi dan wai mu samu abinci. Ka yi ƙoƙari ka samu abinci ta hanya mai kyau, ba ta gurɓatacciyar hanya ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.